Za ku ji cewa idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an tafi, ambaliyar ruwa ta yi tafiyar yaji da wasu samari biyu wanda a ƙarshe sai ga wasu aka gano. Yayin da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gano wasu motocin sata da barayi suka sace a ƙoƙarin cefanar da su, za ku ji yadda wata kotu ta ɗaure wasu barayin motar shekaru 96 babu zaɓin tara. Muna tafa da shawarwarin wasu mata iyayen giji da suka ce a halin yanzu lokaci yayi da mata musamman ma dai na aure da masu shirin shiga za su ɗauki sabbin dabaru domin dai mallake mazansu salin alin wai karatun yankan jaki tare da cire girman kai wanda shine a ƙarshe ke haifarwa kaga rikici ya faru a aure har da tafiya gaban kotu. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da rahoton yadda wasu mutum biyu suka rasu sakamakon ɗiban da ruwa ya musu. Kansilan yankin Tudun Wada Jukun, Honorable Ismail Sha'aibu da ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna ya tabbatar da cewa Imrana Alhassan da kuma Rabi'atu Abdulrahman an tsamo su ne da taimakon hukumar kwana-kwana a lokacin da aka fara kwarmata ihun yadda ruwa ya tafiyar yaji da su a safiyar yau, wanda tuni aka miƙa gawarwakin su ga iyalansu. Har wa yau ya kuma ce an samu nasarar ceto wani magidanci da 'yarsa, sai dai Abba Sirajo ya rasu a yin aikin ceton. Yana mai cewa a halin yanzu magidancin na kwance a asibiti inda yake karɓar kulawa daga malaman lafiya. To fatan dai har kullum Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Hausawa kan ce saurin fushi shi ke kawo da na sani. Bar kuma mu koma kotun majistirar da ke karamar hukumar Kura a inda ta tasa ƙeyar wani fusataccen matashi da ya naushe abokinsa zuwa gidan ajiya da gyaran hali bayan da ya sassaɓa makamanni wai dan kawai ya haska shi da tocilan. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Tun da fari dai ana tuhumar matashin ne mai suna Yahaya Ajawo, ɗan asalin garin Tarewa da ke karamar hukumar Bebeji, bisa zargin sa da nuna kwanji kan wani abokin aikinsa mai suna Yusuf Sama'ila, ɗan asalin garin Makarfi da ke jihar Kaduna. Wanda tun da fari dai Inspector Bashir Alatiga ya karanto masa kunshin tuhumar da ake masa. Da jami'an 'yan sanda na karamar hukumar Bebeji su ne suka gurfanar da wannan matashi wanda ake wa lakabi da suna Ajawo, da rikicin nasu ya samo asali ne bayan da abokin nasa ya haske shi da fitila ya kuma ce ana kiransa a kasuwar Kwanar Dangora da ya cikin wannan talatainin dare, wanda hakan ya fusata a jawo sosai ya miƙe tsaye tare da kaiwa Yusuf naushi a bakinsa, wanda hakan ya yi sanadiyar yi masa mummunan rauni, wanda kuma bayan wayewar gari ne Yusuf Makarfi ya kai kara ga hukumar 'yan sanda, wanda bayan karanto masa kunshin tuhumar ne dai wanda ake tuhumar Yahaya a jawo take ya amsa laifinsa, a inda alkalin kotun mai shari'a Muhammad Isa da ke kotun majistri mai namba 1 a karamar hukumar Kura ya ce bisa kuracewar lokaci an ɗage wannan shari'a har zuwa sati mai zuwa domin dai yin hukunci kan wanda ake tuhumar. To sai dai bayan fitowa daga kotun mun ji ta bakin shi Yahaya a jawo wanda ya janyo wa kansa wannan ɗanyen aiki.
A lokacin kawai muna tsaye ne nan, to kuma ka san kowa kwari yan zafin kai ko ba haka ba, ya haska ni na yi magana, shi kuma cikin abokanansa wani iyo zagi, ni kuma nake ganin to ya za a ya ce a haska mu kuma a zage mu. Tsautsayi ne nan da kawai, kuma tsautsayi baya wuce ranar sa, tunda ko kana gadon baccin ka in dai da rabon za a yi sai an yi.
To sai dai mun so jin ta bakin mai kara wato Yusuf Makarfi, amma haƙar mu ta citira. Dama dai masu iya magana kan ce ai saurin fushi shi ke haifar da dana sani.
To Aisha, a dai dinga yayyafa wa zukata ruwan sanyi domin dai ai ko babu komai haƙurin shine maganin zaman duniya. Can kuwa daga yankin birin-birin da ke karamar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kadai a nan Kano, jama'ar yankin ne suka roƙi gwamnatin Kano kan ta kawo musu ɗauki bayan rusau ɗin da ya faru sakamakon mamakon ruwan saman da aka yi, gari ya yi laushi, abin da ba a cewa komai. Aishan ta sake dawowa da ci gaban labarin.
Al'ummar garin na Birin-Birin da ke karamar hukumar Tudun Wada a jihar Kano sun gamu da ibtila'i bayan da ruwan sama mai ƙarfi da iska suka sauka a daren Litinin, lamarin da ya janyo rushewar gidaje fiye da 100 tare da lalata rufin wasu gidaje da dukiyoyi mai tarin yawa, kamar yadda waɗanda ibtila'in ya ratsa da su suka bayyana mana.
Dogon dibino da yake gaban masallacin, Allah ya ka iska ta karya shi ya waɗa kan masallacin, ya yi kwandemin ɗin rufin kwanan da ginin gaba ɗayansa, ba kama na za abin da za a mura.
Masallaci ya tashi daga aiki, ya tashi daga aiki, komai nasa.
Ai sai jin iska muka yi mai ƙarfi baka me muke yi banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka muke faɗi. Furan da ɗaki na ta yaye, ɗaya falo na ma ta yaye, kicin ɗina ma ya yaye. Wallahi duk sai jin ruwa muka yi ta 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 ta. Allah in laifi muka yi maka, Allah ka yafe mana. Ina kira ga gwamnati da shugaban karamar hukumar Tudun Wada, Hajiya Sa'adatu Yusha Usoja, dan Allah da a taimaka mana, a tallafa mana.
Ni kaina ta taɓa ni tunda ta rushe mun wani ɓangare na gidana.
Ibrahim Abubakar shine kansila na mazaɓar Burum-Burum, ya ce bayan aukuwar ibtila'in sun zagaya garin domin gani da ido irin asarar da aka samu a wannan gari, inda ya ce tuni suka sanar da shugabancin ƙaramar hukumar domin ɗaukar matakin gaggawa.
Wanda ibtila'i ya faɗo a mazaɓata da nake wakilta, abin da ya ba daɗi ba daɗi, sai dai mu ce Allah kawo mana ɗauki da jagororinmu. Amma dai ba mu kasa gwiwa ba, da gari ya waye mun zagaye gari, mun ga irin yadda abubuwan suka kasance, kuma mun yi wa mutane jaje, mun jajinta musu saboda abubuwan ba masu daɗi ba ne. Mun je mu tarar da mutane a gidajensu a waje babu murfi, wani gurin katanga ta faɗi, wani gurin ɗakunan sun faɗi, wani gurin saman ma an ɗauke shi an kai shi wani gurin. Amma abin dai godiya Allah da za mu ƙara Allah godiya shine wanda suka ɗan samu raunuka kaɗan ne.
Yanzu haka dai al'ummar garin na Burum-Burum na roƙon gwamnatin jihar Kano da su shigo cikin gaggawa domin rage masa raɗaɗi da asarar da ibtila'in ya haifar musu. Rahotanni sun bayyana cewa duk da irin asarar da aka samu, babu wanda ya rasa ransa, sai dai wasu daga cikin mazauna garin sun jikkata.
Bari kuma mu leƙa ƙasar Ghana, a inda wata kotu ta ɗaure wasu 'yan Najeriya biyu shekaru 96 a duniya babu zaɓin tara sakamakon kama su da laifin satar mota. Jimillar ɗaurin shekarun da ya 96 ta samu ne bayan samun su da laifin satar mota, wadda kotun ta samu Francis Friday da kuma Rosel Ekenze da laifi ɗaiɗai a lokacin da 'yan yankin ke ta kururuwar yadda motocinsu ke batan dabu. Mai magana da yawun 'yan sandan yankin Ashanti na ƙasar shine ya bayyana yanke hukuncin. Sanarwar ta ce an kama mutanen ne ranar 20 ga watan Yuni bayan zargarsu da satar wasu motoci da aka ajiye a wani gidan cin abinci. Godwin ya ce bayan an kama su ne aka kuma gurfanar da su a kotu ranar 22 ga watan Yuli a gaban kotun da ke a mu kan zargin satar mota, kuma ba tare da sun wahala kansu ba suka amsa cewa lallai su ne suka sace waɗannan motoci har ma da ƙarin wasu guda biyar da a baya aka yi tarafka huɗuban neman su, wanda bisa dokoki da tanade-tanaden ƙasar ta Ghana bayan an tattara waɗannan laifuka su ne dai suka ba da adadin waɗannan shekaru 96 da waɗannan 'yan Najeriya za su yi a gidan ajiyan da gyaran hali na ƙasar ta Ghana. To Allah dai ya kyauta, kuma ai dama masu iya magana kan ce ai shi wargi ma wuri shi ke samu. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Ishaq Sani Dambazau, sai kuma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.